Amurka ta buƙaci ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ta goyi bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Sudan. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 sun sake rattaba hannu akan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Shugabar Tanzania ta sanar da fara bincike a game da mutuwar masu zanga-zanga. Sakataren harkokin wajen Amurka Michael Rubio ya yi kira da a tsagaita buɗe wuta a Sudan mai fama da yaƙi a wata ganawa da ya yi da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wacce ke fuskantar tuhume-tuhume na mara wa sojojin RSF baya. A ranar Juma'a, ministan harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Sheikh Abdallah bin Yazid Al Nahyan ya ce Rubio ya jaddada muhimmancin cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Sudan ɗin. Sojojin Sudan da ke cikin yaƙin basasa tare da dakarun RSF sun sha zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da tallafawa abokan hamayyarta da makamai da ma sojojin haya, zargin da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar ke ci gaba da musantawa. Kazalika ƙasashen biyu sun kuma tattauna batun tsagaita wuta a Gaza da Amurka ke marawa baya. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun rattaba hannu kan wani sabon shirin samar da zaman lafiya da ya gudana a Qatar, wanda ke da nufin kawo ƙarshen rikicin da ya ƙici ya cinyewa a tsakaninsu. Qatar tare da Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Afirka sun shafa watanni suna tattaunawa kai tsaye da nufin kawo ƙarshen wannan rikici, musamman a gabashin Congo mai arzikin ma'adanai, inda ƙungiyar M23 ta ƙwace wasu muhimman garuruwa. Congo da M23 sun rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da kuma wani tsari tun farko a Qatar a watan Yuli. Amma duk da yarjejeniyar ta baya, an samu rahotannin karya doka inda ake zargin ɓangarorin biyu suka bijire. A yau Asabar an cimma sabuwar yarjejeniyar zaman lafiya a wani ɗan ƙaramin biki da ya samu halartar wakilai daga ɓangarorin da ke gaba da juna da ma masu shiga tsakanin Amurka da Qatar. Dubban mutane ne dai suka rasa rayukansu a wani farmaki da mayaƙan M23 suka kai a watan Janairu da Fabrairu, inda suka ƙwace muhimman manyan lardunan Goma da Bukavu. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta sanar da gudanar da bincike akan kashe-kashen da aka yi a zaɓen watan jiya, tare da yin kira da a yi sassauci ga wasu masu zanga-zangar da ake zargi da cin amanar ƙasa. Zarge-zargen magudi da danniya daga ɓangaren gwamnati ya haifar da zanga-zangar kwanaki, inda jami'an tsaro suka kashe ɗaruruwan mutane, a cewar 'yan adawa da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Yayin buɗe taron sabuwar majalisar dokokin ƙasar da aka yi a jiya Juma'a, shugaba Samia Suluhu Hassan ta miƙa saƙon ta'aziyyarta ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, ta kuma bayyana baƙin cikinta akan kashe-kashen da ya auku. A cewar ta, gwamnati ta kafa kwamiti domin gudanar da bincike akan al'amarin. Wannan dai shine saƙon farko da shugaba Samia Suluhu ta aike ga masu zanga-zangar tun bayan tarzomar. Har yanzu gwamnati bata fidda cikakken alƙaluman waɗanda suka mutu ba. Zaben wanda ya bar baya da ƙura ya baiwa shugaba Samia Suluhu Hassan nasara da kashi 98 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a ranar 29 ga watan Oktoba, a cewar hukumar zaɓe, bayan da aka ɗaura manyan 'yan hamayyarta a gidan yari da kuma waɗanda aka kore takararsu. A wannan Asabar ɗin ne dakarun juye-juye hali na gwamnatin Iran suka tabbatar da kama jirgin ruwan dakon mai a mashigin tekun Fasha. Kamfanin Ambrey da ke lura da zirga-zirgar jiragen ruwa ya ce jirgin dakon man na kan hanyar zuwa tsibirin Marshall daga mashigin Hormuz a lokacin da wasu ƙananan kwale-kwale guda uku suka yi masa ƙawanya kafin daga bisani su sauya masa hanya. Majiyoyi da dama sun rawaito cewa jirgin ruwan Ya taso daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa ƙasar Singapore na kan hanyar zuwa Iran, yayin da cibiyar tsaron teku ta Birtaniya ta danganta lamarin da wani shiryayyen al'amari, abinda ya haifar da damuwa akan ƙwace jiragen ruwa da fadar mulki ta Tehran ta fara yi a baya-bayan nan. A shekarar ta gabata, dakarun juye-juye halin Iran sun ƙwace wani jirgin ruwa da suka alakanta da Iran da Isra'ila bayan wani hari da aka kai a wani ƙaramin ofishin jakadancin su da ke Syria, wanda suka ɗora alhakin shi akan Tel Aviv. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai a gyara zama ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi.
DW ciniki da masana'antu.
Shekaru 65 kenan da Jamus da Najeriya suka kulla alaƙa da juna ta fuskoki daban-daban, ciki har da hulɗar kasuwanci da ma ƙarfafa tattalin arziki. A baya-bayan nan ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar da tawagarsa suka kai ziyarar aiki Jamus domin ƙara ƙarfafa wannan alaƙa. A ziyarar, ƙasashen biyu sun tattauna batun dangantaka, musamman ta fuskar kasuwanci da makamashi da kuma tsaro. Shin wace irin moriya Najeriya za ta ci da irin wannan alaƙa na ƙarfafa tattalin arziki da ƙasashen waje? Wani ƙalubale ne ma 'yan kasuwa da kuma masana'antu ke fuskanta wajen shigo da kaya daga waje, kuma ina mafita? Batun da za mu duba kenan a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan lokacin. Sunana Fauziya Dauda.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe dan suke da riba cikin zamanina.
To madalla, gwamnatin Najeriya a yanzu na son ganin haɗin gwiwa da ke tsakaninta da Jamus ya samar da sakamako mai kyau, wanda zai kai ta ga cimma manufarta na zama ƙasar da tattalin arzikinta a shekara guda zai kai darajar dala tiriliyan 1 bisa ma'aunin tattalin arziki na GDP nan da shekarar 2030. Hakan dai na daga cikin ajandar shugaba Bola Ahmed Tinubu da ake kira da Renewed Hope, wato shiri na sabunta Najeriya wanda ya mayar da hankali wajen amfani da haɗin kan ƙasashen waje wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Abdullahi Bala Hausawa ɗan kasuwa ne a Najeriya da ke harkar kayan noma, wato agrochemicals. Ya ce a matsayinsu na 'yan kasuwa da ke shigar da kaya Najeriya daga Jamus da ma wasu ƙasashen, suna maraba da wannan ci gaba da ake samu na ƙara ƙarfafa alaƙar cinikayya da zuba jari da ma sada 'yan kasuwa. To sai dai a cewarsa ba a nan gizo ke saƙar ba.
Ba cinyar ba ƙafar baya. Abin da yake faruwa gaskiya, ba fa 'yan kasuwa ke ɗiba ake tafiya da su irin wayannan wuraren ba. Za ka samu waɗanda za a tafi da su kwata-kwata ba san ma me kasuwa ba, kawai alfarma ce. Amma haɗa hulɗoɗi da ake yi da ƙasashe iya da kyau, kuma a baya an yi shine abin da ya buɗe mutane zuwa India, China, kuma kasuwancin ya bunƙasa tsakaninmu, saboda a wancan lokacin, ina jin tun lokacin mulkin soja aka yi wancan tsarin, akan ɗebi 'yan kasuwa daga wurare, aka sa Chamber of Commerce, aka ƙara musu ƙarfi. A lokacin sun riƙa bin rumfa-rumfa suna gaya wa 'yan kasuwa cewa za ka cana, ka ce eh, kuma an je za a haɗa ka da abokan kasuwancin da za ku yi kasuwanci. Duk shine bunƙasa harkar kasuwanci. To amma yanzu gaskiya wannan duk abin da ake faɗa fa ba ya zuwa wajen 'yan kasuwar. Duk wannan abin da ake faɗa ba 'yan kasuwa ba ne gaskiya ake tafiya da su.
Ko a watan Mayun wannan shekarar, a ganawar da aka yi tsakanin ministocin harkokin wajen Najeriya da kuma Jamus, Jamus ta bayyana Najeriya a matsayin babbar ƙawa ga Berlin. Abuja ta nuna buƙatar ƙara ƙarfafa alaƙar kasuwanci da Jamus a fannin ma'adanan ƙasa, kama daga tama da ƙarafa da dai sauransu, da ma fannin makamashi mara gurɓata muhalli. Haruna Muhammad da ke da kamfanin HH Welding and Fabrication da ke jihar Kaduna ya ce fannin lantarki ne ke mayar musu da hannun agogo baya a ayyukansu na walda.
Eh, karafunan da muke aikace-aikacen su, wasu a nan gida muke sayan su, wata Najeriya, wasu kuma gaskiya ba a nan Najeriya muke sayan su ba. Su na ƙofofi da muke yi, su a nan kasuwa muke siyan su, wanda ya haɗa kuma irin aikace-aikacen muke yi na kekunan guragu namu, su kaga kaman gare-garen su taya, wannan a China ma ake oda su. Babban kalubalen da yake ci mana tukowa ƙarya shine wutar lantarki a Najeriya. Kuma sannan kaga ai Najeriya ba wai ba za a iya kera abin da ake siyo shi ne da ƙasar China ba, za a iya. Shi ma wannan gaskiya yana ga cikin ƙalubale, dan kwastoma ya zo ya baka aiki, a ce sai an ɗauki wani lokaci yana buga waya kana ta bashi haƙuri, ba ma za ka gaya mai cewa a waje aka importing kayan nan ba.
Saboda kar ya ce ba zai dawo ba, ya ci gaba da importing ɗin shi a waje. Nan aka ce ba wutan nan, dan in daga safe ne har yamma ba wuta, to fa zama muke. Gaskiya ba abin da muke yi, zama muke, sai ran da wuta ta zo shine aikin mu zai tafi.
To sai dai Abdullahi Bala Hausawa ya ce idan har gwamnati bata sauya wasu tsare-tsarenta ba, musamman na wajen biyan kuɗin fito da ma samun kaya su isa gare ka a sauƙaƙe, ba za a ci moriyar wannan alaƙa ba da ma samun sauƙin farashin kaya a kasuwanni.
Ba shigo da kaya daga waje ne wahala ba. In mun zo nan cikin ƙasa Najeriya za mu cire kaya. To a nan ne muke haɗuwa da ƙalubale daban-daban gaskiya. Kullum gwamnati ƙara duty take yi, ba ta ragewa. Maimakon a ce in ka zo kayanka awa 24 ko kuma a ce awa 48 ka cire kayanka. To aƙalla duk wanda ya zo zai cire kaya ya ɓata ɗan ƙaramin lokaci wata guda. Yanzu yadda suka kawo sabon tsari na cire kaya ma, yanzu sai kai wata 2 baka cire kwantena ba, kana fama saboda lokaci guda an zo an canza tsari daga kan wanda ake ba a irin ba da notice a ce a ɗan gama da wancan kayayyakin da suka shigo sababbi kuma su koma kan wannan ba. A'a, rana ɗaya aka zo aka ce an daina wancan, wannan za a yi. To gaba ɗaya har yanzu daga yin wannan kusan wata 2 akwai wanda har yanzu ba su ɗauki kayansu ba, ana ta fama. Kuma haka suke biyan asarar demurrage, haka suke ta kashe kuɗi ba gaira ba dalili, kuma dole kaya ya yi tsada.
Najeriya dai ta kasance ƙasa ta biyu mafi girma wajen kasuwanci da Jamus a kudu da hamadar Sahara, kuma a yanzu alaƙar ta ɗau hanyar ƙara ƙarfafa. To amma shin ta yaya Najeriya za ta ci gaba da cin moriyar irin wannan alaƙa? Tambayar da na yi wa Shu'aibu Idris Miƙati kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Babu wata ƙasa guda ɗaya wanda za ta iya cewa ita tsibiri ce za ta iya ci gaba ba tare ta haɗa kai da wasu ƙasashe ba ko kuma wasu ma kamfanoni masu zaman kansu. Ƙasar Najeriya ya kamata ta tashi tsaye wajen neman yadda za ta rinka samun gudunmawa daga ƙasar Jamus wajen ƙere-ƙeren ababen zamani. Ma'ana da can kamar shekaru 40 ko 50 da suka gabata, wasu daga cikin kamfanonin ƙasashen Jamus sun zo nan Najeriya sun buɗe rassa, sun fara haɗa motoci a nan ƙasar. Allah ya albarkaci ƙasar Najeriya da ma'adanai wanda turawan Jamus za su iya zuwa su haƙo ma'adanan nan su sarrafa su a Najeriya, a kuma yi amfani da ababen da aka sarrafa aka fitar a yi amfani da su a Najeriya kuma a nahiyar Afirka har a samu ma iya fitar da su. Najeriya za ta tattake ta jawo hankalin kamfanoni da kuma gwamnatin ƙasar Jamus su zo Najeriya su yi masana'antu. Muna da ƙasashen noma. Jamus ba ta karɓan abinci, ba ta shigo da abinci daga wasu ƙasashe, tana iya ciyar da kanta. Kuma tana amfani da ilimi na zamani, wato na kimiyya, ta yi noma. Yadda Allah ya albarkace mu da bil'adama sama da miliyan 250, kuma Allah ya ƙara albarkatan mu da ƙasar noma. Ashe ko inda za a iya neman yadda za a yi haɗa ƙarfe da ƙarfi tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Najeriya, za a iya samun yadda za a yi a noma da za a ci da bil'adama a duniya ma, ba wai a Najeriya kawai ba.
Mahimman abubuwan da haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin biyu ke son cimma su ne ci gaban tattalin arziki mai ɗorewa da horar da sana'o'i da samar da ayyukan yi da raya karkara da ƙara faɗaɗa hanyoyin samun makamashi da kuma kiwon lafiya. Sai dai Shu'aibu Idris Miƙati ya ce gwamnati ba za ta cimma waɗannan manufofi ba da ma burinta na ƙara ƙarfin tattalin arzikinta ba tare da ta sanya wasu abubuwa a gaba ba.
Yanda ake ma tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa, ko fasa bututun mai da ake, ko kuma yadda 'yan boko suke ma tattalin arzikin Najeriya karan tsaye, suna ji suna gani abinda ma zai kare su kansu kansu su ƙi. Da zai yiwu mu yi duk wa'innan mu gyara, a rage karɓar rashawa, a rage karɓar cin hanci, a rage almundahana, a rage satan kuɗi da ya katutu a ƙasar nan. Da zai yiwu mu yi kanmu faɗa. Malaman addini, shugabanninmu, dattawanmu, sarakunanmu, su jawo hankalin mutane kuma a daina ƙoƙarin ana ɗaukaka ɓarayi, da abubuwa za su yi mana sauƙi, kuma wallahi tallahi tattalin arzikin mu ya wuce dala tiriliyan 1 ɗin. Wallahi cikin 'yan shekaru za mu iya yi inda za mu daure mu kula.
Abin da aka naɗa hannu a gani shine ko shin Najeriya za ta cimma burinta na ɗaga darajar tattalin arzikinta a shekara ya kai dala tiriliyan 1 zuwa nan da shekarar 2030? Masu sauraro, da haka kuma zan yi sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan makon a madadin abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammale ya zo gare ku, musamman ma wakilinmu na jihar Kaduna Ibrahima Yakubu. Sunana Fauziya Dauda da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
DW Hada-hadar kasuwannin duniya.
A yau dai za mu je Cote d'Ivoire ne don duba yadda shagunan manyan dillalai ke daɗa samun matsayi a harkar kasuwanci tare da ba da gudunmawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasar, lamarin da a ɗaya ɓangaren ke tasiri akan ƙananan 'yan kasuwa. Manyan dillalai na Cote d'Ivoire na ƙarfafa matsayinsu ta hanyar kafa manyan kantuna irin su Proxuma da Auchan da Carrefour da CDCI, inda suke samar da ayyukan yi ga matasa tare da jawo zuba jari mai yawa. Su ma masu sayan hajojin da kayayyakin masarufi na samun rangwame, sai dai yawaitar wuraren sayar da kayayyaki na raba hankalin kwastomomi saboda gasa da ke akwai wajen jawo abokan ciniki, a cewar Pierre Marie Gore, kwararre a harkar dabarun tallace-tallace.
Qui dit grande distribution dit ouverture à la concurrence, plus de
Duk wanda ya ambaci manyan dillalai yana nufin gasa ta kasuwanci. Ƙarin manyan shaguna na nufin yawan kayayyaki da ake buƙata, yana nufin ingancinsu, kuma kwastomomi na amfana da wannan. Kuma a fili yake cewa wannan sauyi ne a cikin al'amarin saye da sayarwa a Cote d'Ivoire.
Et évidemment, c'est une évolution dans la société de consommation ivoirienne.
Kasuwanci na taimakawa da kusan kashi 16 zuwa kashi 17 daga cikin ɗari na bunƙasar tattalin arzikin Cote d'Ivoire, kuma manyan dillalai suna ba da gudunmawa wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasar. Manyan kantuna suna sabunta abubuwan sayarwa da mutunta ƙa'idojin inganta haja, lamarin da ya sha bamban da kasuwanci na ƙananan 'yan kasuwa. A cewar Didi Sirani Bako ne da ke shugabantar hukumar yaƙi da tsadar rayuwa a ma'aikatar kasuwanci ta Cote d'Ivoire, manyan dillalai na samun kayansu da araha daga manoma kai tsaye ko kuma daga masana'antu, lamarin da ke ba su damar samun riba tare da haɓaka kayayyakin masarufi irin su shinkafa, 'ya'yan itatuwa, kayan marmari da kifi da sauransu.
Ce dynamisme est très bon à tout point de vue et bon pour l'économie nationale.
Wannan ci gaban yana da kyau sosai a kowace siga, kuma yana da kyau ga tattalin arzikin ƙasa. Sannan masu saye na samun damar samun kayayyaki masu inganci da yawa kuma a farashi mai rahusa. Sannan manyan shaguna na samar da ayyukan yi, sannan suna da kyau ga manoma waɗanda ke iya sayar da amfanin gonarsu kai tsaye zuwa ga kantuna, kuma ba shakka yana da kyau ga ɗaukacin ƙasa baki ɗaya.
Pour l'ensemble de l'État en général.
A Cote d'Ivoire shagunan manyan dillalai na ɗaukar dubun dubatan mutane aiki kai tsaye, kama daga masu sarrafa kayayyaki har zuwa ga manajoji da masu kula da sufuri da masu kula da tsaro da tsaftace wurare. Wannan kuwa na taka muhimmiyar rawa wajen tsaftace saye da sayarwa tare da canza halayyar kwastomomi, in ji Mashi Abdelmula na babban kantin dillanci na Cote d'Ivoire CDCI.
Sur le terrain, on constate que les modes de consommation de l'Ivoirien
A kasuwa muna ganin yadda tsarin amfani da kayayyaki ya fara canzawa a Cote d'Ivoire idan aka kwatanta da shekarun baya. Muna ganin wannan a tsarin abubuwan da suke saye, wato suna tashi da dukkan kayayyaki masu ƙaramar daraja zuwa kayayyaki masu inganci a fannin kayayyakin tsafta da kayayyakin shafawa. Kuma muna ba da damar yin amfani da manyan kantinan zamani irin supermarket da ke kasuwanci da ke kama da na Turai.
Prospère et proche du marché européen.
A Cote d'Ivoire dai, Proxuma shine jagora na manyan dillancin kayayyaki inda yake da euro miliyan 208 zuwa miliyan 318 ko kuma biliyan 136 zuwa biliyan 208 na sefa a matsayin jari. Kuma yana sarrafa fiye da shaguna 450 a ƙasar. Yana taimakawa wajen jawo hankalin masu sa hannun jari da aiwatar da tsarin zamani na tattalin arzikin Cote d'Ivoire. Amma kuma yana haifar da gasa tsakanin ƙananan 'yan kasuwa tare da ƙarfafa sabbin dabarun kasuwanci na zamani. Kasuwanci a manyan shaguna na Cote d'Ivoire ya kai kusan kashi 15 zuwa kashi 25 na kasuwancin kayan abinci, kuma birnin Abidjan ya kasance cibiyar irin wannan saye da sayarwa na zamani. Sadiya Zuzu.
Ƙwararriya ce a fannin kasuwanci da dabarun cinikayya.
Nous observons un fort pouvoir d'achat, surtout au niveau de la classe moyenne.
A Cote d'Ivoire muna samun karuwar masu ƙarfin kashe kuɗi, musamman ma a tsakanin masu matsakaicin matsayi. Kuma kusan kashi 24 daga cikin 100 na yawan jama'a ne ke da matsakaicin matsayi. Waɗanda ke zaune a Abidjan na sane da cewa unguwanni na ƙara faɗaɗa.